أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على منواله إلى يوم الدين وبعد. Haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari wayewan garinmu na yau ranar Juma'a, wanda yake 1 ga watan Shawwal, shekarar hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa birnin Madina, hijira tana shekara 1447, wanda ya dace yau daidai da 19 ne ko 20, yau 20 ga watan 3 miladiya, ƙidayen watannin mishan, shekara ta 2026. Alhamdulillah, mu al'ummar musulmi muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiya mara iyaka na ni'imomin da ya mana. Da farko ya mana ni'ima na musulunci. Ni'imar musulunci, babu ni'ima sama da ni'imar musulunci. Duk wanda Allah ya ƙaddari rayuwarsa a cikin addinin musulunci, to Allah ya masa dukkan wata baiwa, ya masa kuma dukkan wata ni'ima wanda laisa ba'daha ni'ima. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuba liman aslama wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ata. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa madalla da wanda Allah ya kaddari kasancewarsa cikin musulmi. Duk wanda ya zama musulmi to madalla da shi. Allah ya masa tagomashi. Babu wani tagomashi sama da mutum Allah ya kaddare shi cikin musulunci, ya shirar da shi zuwa ga musulunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa dukkan wani musulmi wanda yake a cikin addinin musulunci, yake masa wato albishir da cewa madalla da rayuwarsa a wannan duniya kasancewarsa musulmi. Sannan abu na biyu yake cewa wa kana rizquhu kafafan, kuma arzikinsa ya zama babu yabo ba fallasa. Wato arzikinsa da Allah ya masa arziki ne wanda zai iya wato dukan wata damuwa ko wata matsala da ta iya taso masa a rayuwa, yakan samu dama ko iko, Allah ya bashi iko na ya warware wannan matsala tashi, abin da ya shafi abincin gidansa, ko abin da ya shafi lafiyan kansa da kuma iyalansa, ko abin da ya shafi wato abin da ya shafi karatun ‘ya'yansa da sauransu. Duka waɗannan Allah yana bashi ikon ya warware su idan suka taso masa. To wannan ba ƙaramar ni'ima ba ne, wato dukiya ce wacce Allah bai yawaita ta a gare shi ta yadda za ta sanya shi ɗagawa, ta yadda za ta kawar da shi daga kan manufar samar da halittarsa a duniya ba. To wannan shi ake cewa wa kana rizquhu kafafan. Kafaf shine arziki wanda Bahaushe yake cewa ba yabo ba fallasa. Abu na uku shine ya ce wa qanna'ahu Allahu bima ata, wanda wannan shine babban wato ni'ima, babban daraja da Allah yake wa ɗan adam. Ita ce kuma babban wadata wanda babu wadata sama da ita. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a wata ruwaya ɗin yake cewa laisal ghina an kathratil arad walakin al ghina ghina nafs. Wadata ba shine yawan tara kaddarori ba, ce kana da filaye kaza, kana da gidaje kaza, gidaje Abuja, gidaje a Kano, gidaje a Kaduna, gidaje a kaza, gidaje a Dubai, a Saudiya, a America, a Switzerland, a ina ne duka kana da kuɗaɗe a cikin bankuna, ka tara wadata mai yawa. Wannan ba shine arziki ba, ba shine wadata ba. Abin da ake cewa wadata shine ghinan nafs, wadatar zuci. Allah ya sanya ma wadatar zuci shine yarda da abin da Allah ya kasa maka. Wato kason da Allah ya baka a rayuwa, ka gamsu da wannan kason, Ka yi alfahari da wannan kason, ba ka tsinkayar abin da Allah ya wa wasu. Wannan shine haƙiƙanin wadata, ba yawan tara waɗannan abubuwan ba. Shi yasa a wancan hadisi yake cewa wa qanna'ahu Allahu bima ata. Allah ya sa masa wadatar zuci da abin da Allah ya bashi. Wato abin da Allah ya bashi ya gamsu da wannan, ya yarda, ya amince, yana godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Baya kai ƙaran Allah zuwa ga mutane. To wannan shine babban wadata. To alhamdulillahi, mun gama Ramadan na wannan shekara. Kwana 30 cur. Kwana 30 da muka yi muna yin azumi, muna ƙiyamun laili, tarawihi da tahajjudi. An yi ciyarwa ga waɗanda Allah ya horewa abin ciyarwa da sadaka da sauran ayyuka na alkhairi wanda aka yi ta gabatarwa a ciki, da mai yawa da kaɗan da tsaka-tsaki, duka muna roƙon Allah ya karɓi wannan ayyuka da aka gabatar. Sannan kuma yau ranar Juma'a Allah ya ƙaddari mun samu muka wayi gari 1 ga watan Shawwal, babban rana kenan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin azumi a cikinsa, sannan ya halatta cin abinci da shan abin sha a cikin wannan rana ta ranar Juma'a kenan. Saboda duk wanda ya ɗauki azumi a wannan rana, to ba shi da azumi kuma ya saba wa Allah da manzonsa. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba da muke godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a kanta. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, mu al'ummar musulmi na ƙasar nan, musamman nan Kano da kuma ƙasar Najeriya baki ɗaya, da ma sauran musulmai na duniya, muna miƙa musu wato farin ciki da barka da sallah, da kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu da muka gabatar a cikin wannan lokaci. Saboda haka alhamdulillahi, mu Allah ya yi mu, muna godiya ga Allah, musamman Ahlus sunna, wanda muke Ahlus sunna muna bin shugabanci, abinda shugabanci ya ɗora mu a kansa muke bi, matukan bai ci karo da shari'a ba. Wannan yana kawo haɗin kai tsakanin al'umma, baya kawo tarwatse al'umma. Domin duk mutumin da zai yi bayani akan cewa ba a ɗaukan, wato ba a ajiye azumi ko ɗaukansa da jawabi na shugabanni a tafiya, to ko shakka babu wannan ya kawo ɓaraka da rarrabuwa a cikin al'umma. Abin da yake asali, kamar yadda nake jan hankalin al'umman musulmi su sani, abin da yake asali shine bin umarni na shugabanci a wajen musamman abin da ya shafi ganin wata, na a ɗauki Ramadan ko a ajiye Ramadan, ma'ana a yi sallah kenan. Bin shugabanci shine zai tabbatar mana wato da haɗin kai da dunƙulewa, mu zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya kamar yadda ake faɗi. Amma idan kowa zai kawo nashi ra'ayi ya saɓa wa jagoranci da shugabanci na musulmi, to wannan zai haifar da tashin tashina da kuma rarrabuwan kan al'umma, kamar yadda yake faruwa ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Akwai wasu wanda za ka samu daga cikin malamai, daga cikin wasu wanda suke jagorantan wani ɓangare a cikin tafiya ta al'ummar musulmi, sai su rinƙa yin gaban kansu su saɓa wa shugabancin da aka sani a ƙasa, wanda shi yake da haƙƙin ya sanar da an ga wata ko ba a gani ba. Kuma ko da a ce an samu kuskure a cikin wannan, misali an samu wani kuskure wajen sanar da ganin wata ko sanar da rashin ganin wata, ko da an samu kuskure a gurin Allah, wannan kuskure magafur. Domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu akai shine alfitru yawma yuftiru nas wal adha yawma yudahhi nas. In kuwa haka ne, to babu wani dalili da wani zai kawo wanda zai saba wannan ka'idar. Na Yawma yufṭirun nas, ranar da mutane suke ƙaramar sallah, shine ranar sallah a gurin Allah. Ranar da ake yin babban sallah, wato sallan layya, ita ce ranar layya a gurin Allah, wanda jama'an gari suke yi a bisa jagorancin da shugabanci yake musu wajen sanar musu da cewa an ga wata ko ba a gani ba. Wannan bai kamata mutane su rinka sauraren wanda suke kawo baraka da saɓani a cikin wannan tafiyar ba, musamman wajen ganin wata ɗin da sanar da shi. Kamar yadda irin wannan yana faruwa a duk shekara, musamman a wasu yankuna na ƙasar nan, ana samun waɗanda suke kawo wa mutane ruɗu da ruɗani a cikin wannan. Suna kawo mutane ruɗu da ruɗani a cikin wannan al'amari. Misali, a Sokoto an samu wannan, bara ma aka yi wannan, bana ma an yi wannan. Aka samu wani daga cikin mutanen Sokoto, wani malami ya fito sai ya dinga against abin da sarkin musulmi yake yi, kuma a ƙa'ida ta shari'a shi malamin nan bai da wannan haƙƙin na ya sanar da mutane ganin wata. A ƙa'ida ta shari'a, duk inda zai lalubo ba shi da inda zai samu dalili akan wannan, sai dai soki burutsunsa da yake yi. Saboda kada mutane su rinka ruɗuwa da irin wannan, su tsaya akan bin shugabanci don mu samu haɗin kai. Wannan haɗin kan ba ƙaramar barazana ba ce ba ga magwabtanmu waɗanda suke maƙiyanmu. In dai suka ga babu wannan rarrabuwar ta kai tsakanin musulmi, to wannan yana musu barazana ƙwarai da gaske. Idan ko aka samu haɗuwan kai, aka samu rarrabuwan kai, to wannan suna samun sauƙi kuma suna murna da haka, saboda za su samu sauƙi na su tarwatsa al'umma ɗin in dai aka fara samun ɓaraka.